Daga cikin abubuwa da malamai suka karantar da ke taimakawa mutum wajen rage mantuwan karatu ko ya ƙara mana ƙarfin memory idan mun karanta, ya zama ƙirjinmu ya riƙe abun sosai, ya zama ba ma manta shi da wuri, kuma karatun yakan zo da sauƙi idan mun haddace ya zauna, abin da ka karanta dai ya zauna. Akwai abubuwa da ake yi wanda ke taimakawa. Na farko akwai ƙoƙarin nisantan yawaita zunubi. Mutum ya yi ƙoƙari ya ga zunubi, sabon Allah da yake, ya takaita shi. Takaita sabon Allah na ƙara memorin mutum ƙarfi, yana sa hadda ta yi sauƙi gare shi, kuma aka haddace ta zauna. A baya ga wannan, na biyu daga cikin abubuwa da ke sa ƙarfin hadda da kuma sauwaƙe wa mutum fahimtar karatu, yawan ambaton Allah. Bakinmu ya zama yana yawan ambaton Allah, su astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, ko da guda ɗaya cikin su kai ta maimaitawa. Yawan ambaton Allah yana takaita mantuwa. In dai kana yawaita ambaton Allah, insha Allah ta'ala mantuwa zai karanci. Uku, ƙoƙarin nisantan yawan ci da sha. Kada mutum ya zama cikinsa kullum idan ya fara cin abinci kamar yaro ƙarami ya kama nono. Ya dace ka sani sunna ta karantar da kai ciki uku ake rabawa: kashi ɗaya cikin uku a ci abinci, ɗaya cikin uku na biyun kuma a sha ruwa, na ukun a bari don numfashi. To lalle yawan cin abinci da yawan shan abun sha ya wuce iyaka, to wannan yana kawo matsala a hadda da kuma fahimtar karatu. Na gaba, na huɗu, shine akwai ababen da ake ci. Daga cikinsu muhimman abubuwa akwai zuma. Zuma tana taimakawa wajen samun ƙarfin hadda. Kar ka riƙa rabuwa da zuma a falon ka, ƴaƴanka ka riƙa saya musu zuma, ana dan ɗiga musu akan harshe suna sha. Insha Allah. Wani gum ne na jikin wata bishiya da ake ɓare ainihin ɓawanta, in aka cire to ana ciro shi kaman ƙaro haka yake, to shi ake ce masa raisin gum da Turanci. Yana da matuƙar muhimmanci aiki da shi. Ana iya shafa shi akan ciwo, ana iya shafa shi a fiska da wuya da ƙirji, ana iya shan sa, akwai wanda ake sha. Ko a garin nan zaka sami luban, in ka je kace zaitu luban a wurin masu sayarwa, akwai kala kala, saboda luban din yana ƙara wa zuciya ƙarfi kuma yana tafiyar da mantuwa. Akwai aiki da zabib, zabibi. An san zabib ai ko? Shi kan zabib ai da Hausa ma zabibi ake faɗa. Ana iya shansa, shi ma yana da matuƙar muhimmanci. Shi zabib ana kiransa da raisin sunansa. Yana nan za a gan shi kamar yadda grapes suke haka, haka yanayin sai yankin an ga 'ya'yansa. To shi ma yana da muhimmanci. Dukkan wanda yake so ya kyautata haddansa ya yawaita cin zabib. Sai na biyar daga cikin muhimman ababe akwai yin ƙaho. Yawanci ba duka likitoci ke so ba, amma lalle manzon Allah ya karantar da ƙaho, kuma duk wanda ya fatawa ta saba ta manzon Allah sai dai mu ce yi haƙuri. In ma bai haƙuri ba bai dame mu ba, dan mu manzon Allah aka wajabta mu mu bi. Yin ƙaho yana da muhimmanci, musamman yin sa a kai, ana yin sa a musamman a nan wuraren. To yin ƙaho a kai yana ƙara ƙarfin hadda.